Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger da bunƙasa arzikin ƙasa. Mun gani takarda da ta hito satin da ya wuce, wanda General Tchiani ya sa hannu ya amince a ba kamfani guda biyar su zo su zuba kuɗin su don a buɗe masana'o'i a cikin gida. Amma kafin mu yi maganan wa'annan kamfanonin guda biyar namu na Niger, sai mu yi maganan ci gaba na hanyar likita, na hanyar lafiya. Yanzu alhamdulillah, da Niger tare da haɗin gwiwan ƙasar Burkina Faso, a cikin Niamey yanzu a cikin Niger an buɗe wuri na likita inda za a riƙa kula da harkokin matsalan duka zuciya. Har za a riƙa yin operation wanda ke kiran su cœur ouvert. Wani abu ne wanda a da a Niger duk mai irin wannan ciwon zuciya ko kuma operation kinnan cœur ouvert na zuciya waje ake. To yanzu alhamdulillah, tare da haɗin gwiwa tsakanin likitocinmu da likitocin Burkina Faso, zai zamanto wannan abu yanzu za a riƙa yin shi ne a cikin ƙasar Niger. Idan aka ce Burkina da harkar likita, Burkina abin da ba mu sani ba, suna da relation mai ƙarfi na harkan lafiya tare da Burkina da ƙasar Japan. To wannan yana da kyau kenan cikin tafiyar na AES, Niger ta haɗa gwiwa da Burkina da a ƙaru da wannan experience na lafiya. A buɗe masana'o'i a cikin gida. Masana'o'i ne guda biyar wanda za su zuba kuɗi jimillan miliyar na sefa kusan 247, 247 miliyar na sefa, abin da ya kai kusan miliyan 380 na dola. Wannan abu ne wanda idan an tabbatar da shi an fara wa'innan kamfanonin, za su sama ma kusan mutum 3,000 aiki permanent, banda kuma ayakuna wanda za a riƙa samu ga sauran mutane da sauran matasa. Wa'innan kamfanoni guda uku su ne. Na farko shine kamfanin da ake kiran Shin wani abu, suna ne Shinuwa, tare da haɗin gwiwa da kamfani na Niger za su zuba miliyar 155, za su yi wani abu da ake kiran shi Parc Industriel. Parc Industriel a Hausa, idan na yi ƙoƙari na yi Hausa na faɗi, shine za a yi wuri wanda babba ne a cikin shi kuma akwai masana'o'i daban-daban. Haka ne ake kira da Parc Industriel kenan, hili na kasuwanci amma kuma masana'o'i ne za a yi daban-daban a cikin shi. Wannan za su zuba miliyar 155. Na biyun shi wani kamfani da ake kira Al'aman, su kuma kamfani ne wanda sun gina aikin su bisa yin abubuwa na electricity. To kwantaran su ta Niger zai zamanto za su riƙa samo wutar lantarki ne, ta yi za musu kwantara ne su yi wasu wurare ko energy solar ko kuma da iska ko kuma da menene. Cikin dai wannan bayani ba a bayyana komi da komi ba, amma dai za su sa miliyar 67 na sefa don production kin electricity a ƙasar mu Niger. Na uku kamfani da ake kiran shi JCM. Su wayannan kamfanin su ne da su kai fer à béton, karahuna na gininnika, ina ga cikin su ne wanda wasu su hamma kusa gamawa da wannan masana'in na yin ƙarfe na gini, fer à béton. Su kuma wannan kamfanin za su zuba miliyar 13 su ma don su zo su zuba abun ƙasa arziki a cikin ƙasar mu Niger. Na hudun su ma kamfani ne da ake kiran shi Huang Han, haka ne sunayen shi ban iya faɗi, kuma tare da duk in kun lura kamfanunnuka na étranger da suke zuwa, za ku ga akwai kuma kamfani na cikin Niger wanda da hannun jarin 'yan Niger ne, ma'aikatan Niger ne, tunda idan kuna tuna siyasar mu ta ƙasa ta kuma da cewa ɗaukan aiki da fifita wurin kasuwanci zai zama to priority ne, ɗan ƙasar mu Niger shine za a fifita akan duka wani ɗan étranger. Yanzu sai muke ganin in babban kamfani ya zo, dole sai an yi wani kamfani na cikin Niger wanda tare ne za su kama su yi aiki don a tabbatar da arzikin ƙasa ya zo. To wannan kamfanin Huang Han na huɗu zai zama to shi kuma aikin shi duka abubuwan da suka sayi production pharmaceutique, magunguna ko kuma wasu kayayyakin aiki ko kuma wasu abubuwan laboratoire, abubuwa duka wanda suka shayi harkokin farmasi da sauransu, za su zama to wannan kamfanin su ne za su riƙa yi. Na biyar, ba za a yi abu ba ba tare da an yi tsafta ba. Na biyar shine ake kira Aigle d'Afrique. Wa'annan kamfanin shi kuma zai miliyar 3 na sefa wanda za a yi kamfani wanda za a riƙa yin detergent. In an ce detergent ana nufin duka kayayyakin tsafta. Sabuli na wanki ko na wanka, sabululluka da liquid na wanke na tsaftata gida da sauransu, duka harkokin detergent zai zamanto za a yi kamfani ne a cikin Niger. Yanzu zan mu da harkan kawo wasu sabuli, wasu omo, wasu shampoo, wasu wane ne daga ƙasashen waje, insha Allah a cikin gida za a yi. Idan wa'innan kamfanonin guda biyar, wannan su ne a taƙaice yanzu muka gani, banda kamfanonuka da yawa da ake yi, banda wanda kuma amma jarin arzikin cikin gida ne, projet ne na cikin Niger, kamar yadda muka ga Grand Irrigation da abubuwa da sauransu wanda ake bunƙasawa, da hanyoyi da ake nan ana gyarawa, musamman ma damuna tana zuwa, Ƙoƙari dai gashi nan muna iya cewa bunƙasa arziki, hukumomin nan namu suna yin ƙoƙari su kama don a gyara shi. To, muna yi musu fatan alheri, kuma muna fatan kullum da cewa wa'annan projet ne da ake hiddawa na gaskiya, ba projet irin na da ba na 'yan siyasa kawai a sa takarda a ce an yi, amma kuma daga baya ban mu gani karewan shi, ban mu ga amfanin shi ga 'yan ƙasa. To muna fatan wannan karan akwai canjin haka. Da kuma muke fatan cewa arzikin nan, arzikin nan, arzikin ƙasa ne, mutane étranger kuma sun zo za su yi investir a cikin ƙasa. To muna fatan arzikin da amfani mu gan shi tabbaci ga ƙasarmu kuma ga 'yan ƙasa, mu ga canji a cikin ƙasarmu nan, ba canji kawai ga wasu 'yan mutane kurakurai ba kadai wanda su ne suke bunƙasa da wani abu. Allah ya ƙara kawo masu zuwa su yi investir a cikin ƙasarmu Nijar, dan wannan shine tabbacin ci gaba da tabbacin bunƙasa arziki, kuma Allah ya kawo mana tsaro, Allah ya samu dace.
Masha Allahu, ɗazuma wani bawan Allah ya turo mini wani gari yana can cikin jihar Tillabéri, wanda famfo ne ya ce wanda aka yi musu, akwai ruwa ga famfo sosai. To kan da an kasa shi ne bai aiki, bai hiddo ruwa. Da kuma kun gani ɗazu da muka yi magana wajen yankin Zinder da sauransu. To abin da zan sha hankalin 'yan uwana duka baki ɗaya shine, wato ba duk abu ne ba ya kamata mu ce sai in gwamnati ta yi muna. Akwai mutane diaspora wanda duka duk inda muke mu ma mun samu irin wannan abubuwa. Yau zai muku misali daga gari na Shakwat. Gari na Shakwat akwai lokacin da muka buƙaci a yi mu samu makabarta, saboda makabartar da akwai ta abu nan ta ciki, babu wurin da za a samu a yi zana'iza mutane. To mu nan ga diaspora, mutanen mu wanda suke Cote d'Ivoire da Gabon da Cameroon da Libya da yan partout, Algeria da sauransu, inda muke duka 'yan Shakwat. Akwai gidauniya wadda muke yi, sai muka tattara wannan kuɗi aka sayi watan makabarta. Kaga alhamdulillah. Akwai abubuwa da dama wanda a cikin garinmu na harkar école muka tattara kuɗi aka yi gina école irin wadda yaranmu suke karatu a ciki. Kina ba dole duk wani abu ne za mu cewa sai mun jirai gwamnati ta yi muna. Ita harkar gwamnati, lalle gwamnati ita adda ruwa da tsaki akan ta yi ma talaka abu. To amma gwamnati ita nata abu program ne. Sai kaga ayi program, jihar kaza za a yi musu kaza, jihar kaza za a yi musu kaza. Kenan in mun ka ce dole sai mun tsaya gwamnati sai ta yi muna. Kira na ga waɗannan mutane waɗanda suke turo muna abubuwa, lalle in kun turo muna mu yaɗa, za mu yaɗa muku. Saboda mi? Saboda ku mabiyan mu ne, kuma kuna bibiyan mu, kuma kuna muna zaton mu muna yi saboda ku talakawa da mu talakawa baki ɗaya. Don haka muke yi wannan. Amma shawara ta gare mu shine, yau ba duk cikin ƙauye za a samu mutane babu su ƙasar Libya, babu su Algeria, babu su Nigeria, babu su yan partout wasu ƙasashe. To akwai gidauniyar da aka yi ta gari, ta mazauna wannan ƙasashe. Sai suna tattara, akwai waɗanda duk juma'a suna tattara abubuwan da suke tattarawa. Wannan kuɗi da ake cewa na asusu, su ne idan wata matsala ta samu sai a ɗebi wannan kuɗi a gyara abubuwa. Yanzu ɗan uwa wanda ya yi min magana wancan famfo da an kai musu, wanda ya ce akwai ruwa amma kan shi ne ake son a gyara bai abun nan. To shawara ta gare mu shine, ba duk wani abu ne za mu cewa gwamnati, lalle gwamnati ita adda ikon ta yi ma talaka duk abu. To amma in mun ka ce mu jirai gwamnati, to mun cutar da kanmu. Akwai garuruwa da dama in ni zan zana muna a cikin jihar mu ta Tawa inda ni sani. Akwai funkuisai da suka tara wajen miliyan 10 suka yi ma kansu harkar famfo. Akwai Cinkaki suka sai ambulance abiga da sauransu, Cinkaki, su Tudunni, su Galmawa, su abun nan da sauransu, garuruwa wannan na wajenmu. Ambulance suka saye, suka gina ma kansu likita, kuma suka yi ma harkokinsu na ruwan sha. To wannan shawara ta ga mutane waɗanda suke turo mana abubuwa, mu in kun turo mana, insha Allah za mu iza su a gani, wanda yake da hannu da shuni yayi. Amma kira na gare mu, shawara ta shine mu bar jiran mu ce ayi muna. Yanzu kun ga dai hayar garin mu ta Shakwat, latérite ce, babu hayya sosai, gangare ne. To mutanen Shakwat suka hito Ƙwarsu da ƙwarƙwatar su, yaro da babba, har da laccizawa, aka hito aka ɗauki kayayyaki aka yi wannan hayya da kuka gani ta Shakwat. Kun gani? Kenan in muka ce sai mun jira gwamnati shi muna wannan hayya, gaskiya mun wahal da kanunmu. Kenan ƴan uwana, ba duk abu ne za mu kira mu ce gwamnati sai ta yi muna ba. Lalle mun samu gwamnati mai albarka, wannan gwamnati wadda ta zaka domin tana ganin kukan talakawa. To amma harakar gwamnati program ne. Yanzu waɗanga daga cewa suna da rijiya ta wajen Kazarewa da sauransu, shekara wajen nawa ba ta aiki. Kina in mutanen da suke waje, Libya, Algeria, Nigeria, Chad, ina na suke, sai su tattara kuɗi suna yin gidauniya. Gida-gida ma ana gidauniya, sai a ba da wannan kuɗi, sai a yi tattare a zo a samo menene za a yi, wala kila sai a samu wata projet wadda za ta tallafawa a samu ruwan sha. ‘Yan uwana, wannan magana wanda ya gana ɓata mai da rai, da Allah koyi hankuri. Amma shawara ce gare ni wadda ya kamata duk wani abu mu da muke diaspora mu tallafa mu garinmu, mu yi kanmu ayyuka. Yanzu kun ga na canza muku garinmu na Shakwat. École ɗin da tun an 87 zuwa an 88 ne aka yi su. Babu tabure, babu komi, amma a haka muke gina ma ɗiyanmu makarancin nai na kara, muke musu makarancin nai na laka, muke musu makarancin nai na abun nan, ko muna tallafa ma ɗiyanmu domin su samu ilimi. Riyojinmu na garin Shakwat, mu muke tattara mutanen da suke Cote d'Ivoire, mutanen da suke Libya, mutanen da suke Gabon, mutanen da suke Nigeria, abin nan da sauransu. 'Yan Niger, 'yan Shakwat dai wanda suke ƙasashen waje. Su suke tattara kuɗi, wanda suke Italy da sauransu suke tattara kuɗi ana gyara riyojin nan, ya mu ba mu da matsalar ruwa, alhamdulillah. Kenan 'yan uwana, ba dole mu ce sai mun yi croiser les bras ba, excusez-moi pour les mots. Mu ce wai gwamnati sai ta yi muna. Lalle gwamnati ita adda izini, amma mu da kanmu ya kamata mu zai ma kanmu. Yanzu waɗanda adda matsalar ruwa, kuna da mutane ƙasashen waje, ya kamata wannan mutane ƙasashen waje ku yi 'yan gidauniya, ko da duk sati ana ba da 'yan kuɗi kaɗan kaɗan ana ajewa. Daga baya sai ga kun yi ma kanku wasu abubuwa. Yanzu duniya ta riga ta zama kowane shine yake ma kanshi. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Wanda ya gana mai ba daidai ba, da Allah ku yi hankuri, amma shawara ce ta gari, kuma shawara ce wadda ya kamata dukkan mu mu ɗauke ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.